Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya jinjina kai ya ce babban birni kenan, insha Allahu a can za mu je mu yi honeymoon ɗinmu. Wata ɗaya. Ta kalle shi ta ce har months? Kamar ya yi yawa. Ya ce ni kuwa kamar ya yi min kaɗan. Suka yi dariya, tare suka fara shirye-shiryen inda za su yi event da yadda komai zai tafi. Daga nan su Basirat suka fara shirye-shirye. Again, wurin Maman Mujahid ta siyi kaya saboda waɗancan sun yi amfani, saboda tana jin sauyi sosai a jikinta. Ummi ma sai da ta kawo tata gudunmawar, kuma kullum sai ta fita gyaran jiki domin rikita Alhaji. Su Fasilat suka fiddo ankon atamfa purple da fari wacce za su yi dinner. Cikin kwana 3 Alhaji ya haɗa lefe na gani na faɗa akwati 24 reras, yayin da ya yi wa su Abida set ɗaya guda huɗu, ya kuma ba kowacce miliyan 2 su yi hidima. Abida duk hankalinta ya tashi. Ba ta tsaye ba ta zaune, yayin da Hajiya Rukayya ba ruwanta yadda Alhaji ke ɗokin gwara a yi ko hankalin shi zai kwanta. Ita kuwa amarya 5 millions ya damƙa mata ta yi hidimar bikinta. Washegari aka yi suna aka sa wa yarinya Suhailat kamar yadda take so. Sannan suka sha party a wani hall. Su friend ɗin Fasilat sun ta zarya ganin lefe. Ga shi ya ba su miliyan 1 su yi abin da za su yi da su. Da su Zainab ake ta hidima. Yayin da invitation ke ta yawo na auren Alhaji, sai ga shi ofis ɗin su Fahad. Sabir ya ɗauko ya kawo shi wurin Fahad a ofis ɗin shi ya ajiye mai kan tebur. Fahad ya ɗauka yana kallo. Sabir ya karanta invitation ɗin yana nazari. Da akwai alamar tambaya sosai. Fasilat ta ce auren dole za a yi mata da shi, ba ta son shi. Sai ga shi kuma ta je gidan shi, sannan last da ta fito daga motar shi tana kuka, yanzu kuwa za ta aure shi. Akwai alamar tambaya me yasa tana son shi ta zaɓe shi. Sabir na kallon shi ya ce ba daɗi ko? Fahad ya kalle shi ya tsaki ya ce to me? Ai ba abin mamaki ba ne. Sabir ya ce ka faɗa dai ka yi losing, sai ka shirya zuwa ɗaurin aure da dinner. Fahad ya riƙa jefa mai wani kallo, shi ko ya tashi ya fita yana dariya. Bai ga dalilin da zai sa ya saki Fasilat ba, yadda take nuna yadda take ɗin nan masha Allah. Fahad ko kasa yin komai yayi. Ya yi shiru yana tunani, gaba ɗaya ya rasa kanshi, wani iri yake ji. Bayan 3 days, yau ɗaurin aure, gaba ɗaya Alhaji bai rintsa ba. Saboda murna, tun jiya yake tarbar baƙi daga ƙasashe da ke faɗin duniya. Yana cikin mugun farin ciki kamar me. Ita ma Fasilat murna tana ta washewa, ta sha gyara, skin ɗinta liɓis, sumul, ta sha ƙunshi da kitso. Da misalin ƙarfe 1:30 aka ɗaura auren Alhaji Nura da gimbiyar shi Fasilat a kan zunzurutun kuɗi miliyan 1. Ɗaurin aure ne da ya samu halartar manyan mutane masu kuɗi da faɗa a ji. Alhaji farin cikin da yake ciki baya misaltuwa, kai da ganin fuskar shi za ka shaida hakan. Yana ta fara'a abin shi, ya yi auren soyayya da duka matan shi, amma sai yake jin wannan daban ne. Su Fasilat gidan su Zainab suke setting, sai washe gari take. Sai washewa take abinta, a ƙagare take su miƙa ta gidanta. Bayan ɗaurin aure an yi reception, kowa ya tafi, ana ta shirin fita dinner ƙarfe 5. Alhaji ya ɗan samu sarari. Wurin ƙarfe 3 ya nufi gidan su Zainab, yana zuwa ya fakin nesa da ƙofar gida. Ya kira lambar Fasilat. Fasilat na zaune da ɗaurin ƙirji, ƙawayenta na ta ƙara dirje ta da dilka da turaruka. Don ta ji daɗin zauta shi, kiran ya shigo dab da zai tsinke. Ta ɗauka da farin ciki ta ce mijina. Alhaji ya saki murmushi mai sanyaya rai ya ce matata, ina fatan kina lafiya. Ta ce um, tana jin mugun daɗi. Ya ce okay, ga ni a ƙofar gida, ki fito ina son ganin ki. Ta kalli jikinta ta ce ayya sorry, dilka ce a jikina. Ya ce dilka, duk kyawunki, please and please ki daina. Ki daina ba kanki wahala, kina da natural kyau da komai. Ta yi dariya ta ce na daina dear, ka yi haƙuri, sai an jima. Ranshi ba daɗi ya ce a ƙagare nake na ganki.
Ta ce, "Me too, please ka yi haƙuri an jima kaɗan." Ya ce, "Okay, ki shirya da wuri." Ya kashe kiran ya sauke huci ba don ransa ya so ba ya tafi. Ita ko yana kashewa ta yi wa wayar kiss, duk suka ɗau shewa. Kasancewar ba auren fari ba ne sai abubuwa suke ba kunya. Ƙarfe 4:40 motoci suka fara fakawa ƙofar gidan su Zainab yayin da Fasilat sun gama shiri. Da Rabi'a da Zainab ne suka fito da ita yayin da wasu suka riƙe gown ɗinta da ke jan ƙasa. Suna doso motar da Alhaji yake ciki ya ƙure ta da kallo ta glass. Wani friend ɗin shi ya buɗe suka sa ta gidan baya ita da Alhajinta sannan suka rufe. Suka nufi motocin da za su shiga. Tunda ta shiga motar tunanin Alhaji ya tsaya, ya ƙure ta da ido yana jin kamar ya jawo ta ya rungume ta. Ta haɗu ƙarshe ga ƙamshinta mai rikita maza. Ita ko ta cikin net da take rufe fuskarta take kallon shi tana sakin murmushi. A hankali ya matsa ya ɗage net ɗin fuskarta. Ta sakar mai wani murmushin da ya sa shi sakin shi. Da sauri yana mai da numfashi. Ya daɗe yana mai da numfashi yana hamdala sannan ya kama hannunta ɗaya ya riƙe hannun very soft. Bayan kowa ya gama hallara suka nufi hall. Hall ɗin cike yake da manyan mutane maza da mata yayin da Hajiya Rukayya da ɗiyarta duk sun zo amma ban da Abida tana gida kwanciyarta ta yi, baƙin ciki kamar ya kashe ta. Gefe ɗaya ga securities na ta yawo. Suna isa aka buɗe musu suka fito, still ‘yan mata suka kama long rigar da suka riƙe. Hannu da cikin na Alhaji suka nufi cikin hall ɗin. ‘Yan mata na gaba yayin da friend ɗin shi ke baya. Suna shiga aka playing wani love tune mai narka zuciya yayin da masu ɗaukar picture da videos suka fara shooting. Time ɗin da aka kai su seat ɗinsu suka yi tsaye suna ta murmushi. Ana shooting picture, Fasilat ta matsa jikin shi ya zagaye ƙugunta. Suna ta murmushi sun yi mugun kyau. Tana sanye da white gown shi kuma yana cikin milk yadi mai tsada ya sha hula maroon and ratsin black a ciki. Fuskar Fasilat ta sha make-up suna ta murmushi aka gama ɗaukar picture sannan suka zauna aka fara event. Ba laifi abin ya ƙayatar. Da ɗan 53 da 'yar 28 da aka fiddo su rawa duk yanda Fasilat ba ta son rawa. Don farin ciki sai da ta taka, Alhaji kuwa ya yi tsaye mutane suka zo suka fara musu ruwan kuɗi. Bayan an cashe, an ci an sha, komai ya tafi daidai. Ƙarfe 7 aka gama suka nufi gidansu. Fasilat dan suka nufi gidansu Fasilat don kintsa ta. Ƙarfe 8:30 za a kai ta gidan angonta. Suna cikin mota kan hanyar komawa Alhaji na ta murmushi in cool ya ce, "Ashe kin iya rawa." Ta girgiza kai tana murmushi, ya yi murmushi ya ce, "Kin yi kyau sosai." Ta ce, "Thanks." Bayan an kai ta, ta sauya sutura. Su Ummi suka ƙara nasiha mai shiga rai akan ta bi mijinta, ta kuma zauna lafiya da kishiyoyinta. Ƙarfe 8:30 aka kai ta katafaren gidanta mai hawa uku. Masu kai ta sun tsaya kallon gidan ya haɗu ya tsaru komai milk and golden an zuba royal chairs da bed abin ya tsaru sosai. Fasilat ce a kan bed tana ta fara'a ga su Roshni, Rabi'a, Zainab a gefe. Suka kalle ta suka ce, "Don Allah ki ɗan rufe bakin nan mana duk yau bai rufu ba." Ta yi dariya ta ce, "An ƙi a rufe." Roshni ta ce, "Don Allah dai ku ƙyale ta. Ni ƙawata na fi son hakan. Da ya shigo ki fara rikita mai lissafi." Fasilat ta miƙa mata hannu suka kashe ta ce, "Shi yasa nake yin ki." Suna ta dariya suka miƙe za su tafi. Ta taso ta yi musu rakiya suna ta dariya da surutai suka shiga mota gate man ya wangale musu gate suka tafi. Ta koma cikin gida tana ta kallon haɗuwar shi ta haye sama ta shige bedroom ɗinta ta hau kan bed tana jiran Alhaji. Tare da motocin Alhaji ya shigo gidan da ledar shi. Tara da mintoci Alhaji ya shigo gidan da ledar shi ta kazar amarci a hannu da drinks yana ta fara'a ya hau saman. Yana buɗe ɗakin ya lumshe ido nutsuwa na saukar mai. Fuskar Fasilat a rufe ya shigo ya rufe ɗakin ya ƙarasa wurinta yana binta da mayen kallo. Cikin sexy voice ta ce, "Sannu da zuwa mijina, farin cikin rayuwata, burina, fata na har abada." Ya yi murmushi mai sauti ya zauna kan bed ɗin ya ajiye ledar hannun shi. Ya sa hannu ya yaye net ɗin da ke kanta. Ta ɗago tana jefa mai mayen kallo. Ya rungumo ta jikin shi suna kallon ƙwayar idon juna. Jin breast ɗinta a ƙirjin shi ya ƙara bijiro mai da sha'awarta. Ga magunguna an sha, kun san duk inda ango yake musamman mai mata, sai an sha. Ya mai da kallon shi a kan bakinta sun sha red jan baki suna ta ƙyalli.
Fasila ta lumshe ido tana jin wani iri. Ya tashi ya nufi toilet da ke cikin ɗayan bedroom ɗin, ita kuwa ta shiga ɗaya. Sai da ta yi tsarki sannan ta yi alwala ta fito ta zura hijab ta shimfiɗa kafet. Sai ga shi ya fito yana ta sakin murmushi. Ya hau suka yi kabbarar sallah, bayan sun yi sallama sun yi addu'o'i ta miƙe ta cire hijab ɗin kayan jikinta. Ta cire hijab ɗin kayan jikinta, riga da siket atamfa, siket ɗin ya yi tighten ɗinta, ƙugunta ya fito sosai. Alhaji na zaune yana bin ta da kallo. Yau dai ga shi ga Fasilat. Ya tashi ya ɗauke kafet yana cikin zumuɗi, Fasilat ta koma bakin bed ta zauna. Shi kuwa ya ɗauko kazar ya buɗe a kan kafet da ke gefen bed. Ya ajiye drinks a gefe sannan ya kalli Fasilat ya miƙa mata hannu ya ce, "Come." Ta tafi ta zauna gefen shi tana murmushi, ya kama hannunta ya riƙe yana shafawa. Yana kallon ta ya ce, "Ni ne Fadiya. Na ga kina wani ɗari-ɗari." Ta yi murmushi ta girgiza kai, ya ce, "Okay, ki buɗe baki ki ci abinci sosai sannan mu kwanta mu san juna." Ya kashe mata ido ta yi ƙaramin murmushi. Ya ɗebo kazar ya kai bakinta, ta buɗe ta amsa tana taunawa a hankali. Ya bi fuskarta zuwa wuyanta da kallo. Fasilat ganin yadda yake ta kallonta ya sa ta sa hannu ta ɗebo kazar ta kai bakin shi. Yana jin ƙamshin ya kalle ta, ta ɗaga mai gira ya buɗe baki ya amsa. Suka yi feeding ɗin juna suka sha drinks, Alhaji ya fita, ita ko ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka. Ta dawo ta saka rigar bacci da kaɗan ta wuce ƙugu, ta feffesa turare ta hau gado ta kwanta. Tana kwanciya Alhaji ya shigo, daga shi sai vest da boxer. Ko da ya je ɗakin shi sai da ya ƙara shaye-shayen gudunmawar friend don morewa. Ya ƙarasa ya zauna gefen bed ɗin ya kashe bedside lamp ya kwanta gab da ita. Tana jin shi amma bata motsa ba. Sam ihun Aisha bai sa mata tsoro ba, sai dai fatan samun shi da take yi. Alhaji kwanciya ya yi ya ɗora hannu a bayanta yana lumshe ido. A hankali jikin Alhaji ya saki, duk da haka yana kanta. Fasilat ta fara tunani da alamu shi kenan ya gama. Ita ko romance ɗin ma bai ishe ta ba, bare kuma a kai ga mai gaba ɗaya, to me aka yi? A lissafinta ko 3 minutes bai cika ba, sai dai da second 2. Idanunta a runtse gwam take tuno time ɗin da Aisha ke ihu tana neman ɗauki, da yanda Fahad ke ihu in suna yi, wani time ɗin sukan yi minti 30 ko fiye, wani time ɗin ko 15 minutes ma ya yi ƙaranci. Ba za ta jahilci abun ba yadda za ta haɗa Fahad da Alhaji. Yadda za ta haɗa Fahad da Alhaji. Fahad saurayi ne ɗan shekara 30 yanzu yake jin ƙarfinsa, yayin da Alhaji ko yake 53 kuma da mata har biyu da iyali, dama ba za a haɗa ba, duk da dai ana iya samun saurayi irin hakan. Ya danganta da halitta da kuma lafiya. Haka ma ana iya samun babban mutum mai kamar Fahad ɗin, it depend the nature. Amma gaskiya abin na Alhaji ya yi ƙaranci. Kamata ya yi at least ko 5 minutes sun yi ƙaranci, ba ta san a hakan ma ya sha abubuwa sosai ba. Yana mai da numfashi ya kwanta a gefenta yana ƙara jin mugun sonta, murya a dishe yana mai da numfashi ya ce, "Thank you dear. Haƙiƙa ke ta daban ce, kin shayar da ni zumar da ban taɓa sha ba. Na ji daɗi sosai har ban san inda kaina yake ba, na gode. Allah ya miki albarka ya sa ki haifo min twins nan ba da jimawa ba." Ya fara shafar cikinta, idanunta a lumshe ta buɗe su ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Ta yunƙura ta tashi zaune tana cije lips. Ya yi saurin tashi ya ce, "Ina za ki je?" Murya a dishe ta ce, "Zan yi wanka." Ya ce, "Mu je na miki, ba na so ki wahala. Kin gaji sosai." Ya tashi ya kama ta suka nufi toilet ya buɗe suka shiga. Kanyar yake da haske suka ƙarasa bakin bathtub ya fara haɗa ruwan wankanta. Fasila ta lumshe ido ƙasa-ƙasa take ƙare mai kallo. Bai da ƙiba sosai amma tumbin ya yi yawa. Ko shi ma zai iya takurawa. Ya gama haɗa ruwan ya kamo ta ta shiga cikin bathtub ɗin tana cije lips ta kwantar da kai a jiki ta lumshe ido. Yana kallon ta ya lashe lips.
Ya juya zai yi wanka a shower, kafin ya kunna shower ya kalli yadda ta lungaɓe. Ya buɗe ido ya sauke su a kanta tana cije da lips. Ya yi saurin ƙarasawa bakin bathtub ɗin ya ɗora hannu a kanta, ta buɗe ido ta kalle shi. Yana shafa kanta ya ce, "Sannu dear. Na wahalar da ke ko?" Ta yi ƙaramin murmushi ta lumshe ido. Yana jin mugun farin ciki. Ya shafa kanta. Ya ce, "I love you so much." Ta yi shiru ya ci gaba da shafar gashinta yana kallonta. Sannan ya tashi ya fita. Ya je bakin bed ya kunna haske yana kallon gadon. Bedsheet ɗin pink ne da light amma ya yi stain. Ga drops nan na jini daidai normal virgin ba tare da problem, ba tare da wata matsala ba. Ya saki murmushi ya rintse ido ya dafe zuciyar shi, santa na ƙara circulating cikin jikin shi. A hankali ya janye bedsheet ɗin ya rungume yana farin cikin samun ta cikakkiyar budurwa, kamar kar ya wanke bedsheet ɗin. Haka nan ya haƙura ya nufi laundry da shi ya saka a washing machine. Ya wanke ya shanya, yana dawowa ya samu Fasilat na tsaye jikin closet. Tana fiddo wasu sleeping dress ɗin. Ya je ya rungume ta ta baya yana sunsunar ta, ta yi murmushi ta fiddo rigar. Ya yi saurin amsa ya ce, "Bari na sa miki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.